Hassan M. Yusuf TV.
Matakin rayuwa nasara ce uwa, muna nan har abada ba za mu rabu ba. Mai illarsa da zuciya yake yin rayuwa, mai ba mu ka karo gare mu don mi da duwa. Matakin farko da nasara ke samuwa, ka so wanda ya so ka, kar ka zama kun rabuwa. Mu ƙara riƙe hannuwanmu don mi shakuwa. Idan ka tuna lokaci da farkon rabuwa, to sai ka tuno fara fara farkon haɗuwa. Don Allah ke tsara rayuwa ai shakuwa. Duk wanda ka so kar ka ƙi shi ba don wani ba. Tura faɗar kanta a kar ka duba mai kyalara. Duk bayani na zama dukan akan daidai ne. Dukan nan rayuwar mu kun gayi zane ne. Idan yau kai ne, a gobe ce to wani ne. Mene zai raba kan mu haka ma shirme ne. Na nan ba za na bar masoya na ba. Kuna ji, ban so mace da ku komai ba. Ni addu'ar da kuke gare ni ba ta yi kasu ba. Kullum nazari na bai wuce akan ƙauna ba. Na san magana in na iba kwakya musamin ba. Duk da na san a ɓangaren ban yo nisa ba. Ku ne kuke addu'a, Rabbana ba zai kiya min ba. Mu so iyaye, mu zama masu kyawun haiba. So matakin rayuwa kuma mafarin haɗuwa. Zan buɗe baki dan yanzu za na yo zance na. Gina da mafarin dan ka gaba ta yo daidai ba. Da rarraba ka na yi kira ba ta kya musawa ba. Mai ilimi maganar hankali ba zai iya yo ba. Mai sadaka kyauta Rabbana ba zai iya mai ba. Ka duba mai rowa samun sa bai zamo daidai ba. Gadar zare wanda ya yi ta ba ta bulle mai ba. Shukar gara da garar gani nake iyaye ba. Na faɗa wane bai fasan ina matafi ba. Kaga zance na bai zama abin aibu ba. Kar ki fara, kar dai ka manta kan soyayya. Rayuwa madubin ta zuciya da ya mu duba manya, yara ƙanana, fannin ƙauna da mun gano farko zuciya rai ta sarki. Da hankali na da lafiya nake yin komai, in babu kun san babin da zan iya nan take. Kowa da nasa gwanin, nawa ya zamo san kowa. Ku ce da ni Hamisu ko ku ce.